Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Fahima kashi na 5. Me zan gani haka ni Kaltum amarya da asubahin nan ta fito? Umma ta faɗa cikin zolaya. Ƙasa Fahima ta yi da kanta cikin tsananin jin kunya, wai yanzu wannan kamilalliyar macen mai halin ƙwarar surukar ta ce. Murmushi mai sauti Ummu ta yi domin ta fahimci kunya take ji. Cikin takun natsuwarta ta zo gaban Ummu ta durƙusa. Ummu na, ina kwana? Lafiya lau ta Fahima, ya kwanan baƙunta? Alhamdulillah, ta amsa ƙasa ƙasa. Ina alfahari da samun ki a matsayin surukata. Na gode sosai da kika amince wa auren nan. Allah ya yi miki albarka. Amin, Fahima ta amsa cikin jin kunya tana cewa, Ummu, wani aiki zan yi yanzu? Zaro ido Ummu ta cikin zolaya ta ce, rufa min asiri ni da sa amaryar Fuad aiki. Murmushi dai domin ta lura Ummu irin masu barkwancin nan ne, tana matuƙar son ganin wannan Fuad ɗin mai suna ƙaninta domin sosai take son suna. Ki je ki huta, akwai masu aiki za su yi komai, kin ji ko? Ummu, please ki bani aiki, na saba bayan sallar asuba bana komawa bacci. Tausayinta ne ya ratsa zuciyar Umma, a ce mutum kullum cikin aiki. To yau da yake huta babu abin da zaki, kin ji? Bari na je na shirya miki angonki. Sun da kai Fahima tai tana jin ƙaunar Umma a zuciyarta. Ɗakinta ta koma ta fara gyara, duk da ba abin da ɗakin ya air freshener ta fesa, tana jin kewar gidansu. Lallai sabo turken wawa. Wai duk wahalar da take sha a gidan hakan bai hana ta jin kewar gidansu ba. Da misalin ƙarfe 8:30 ne duk suka hallara a dining domin yin breakfast. Bayan sun gama ne Umma ta ce, "Diyata." Na'am Ummu, ta amsa. Ina ga za ku koma part ɗin shi saboda kada ki takura, dama saboda lalurar sa ya sa muka dawo da shi part ɗina. A Umma, nan ɗin ma ai yayi. To shikenan, gobe Litinin zan fara fita kamfani tare da Farisa. Ko akwai abin da kike buƙata? A'a, ta amsa cikin sanyin muryarta. Ɗakin da na shiga ɗazun a namijin keke, yau bana so ki komai saboda amarya kike. Dariya Farisa ta yi cikin zolaya ta ce, Ummu, kina shugaba surukar nan taki fa. Ita ma Ummu cikin zolaya ta ce, to ya san ranki. Murmushi Farisa ta sake yi a wannan karan har da Fahima. Ummu, ina so mu je salon da matar baza kanta na buƙatar gyara. To sarkin yawo, zaki fara koya mata ko? Allah Ummu, ba haka ba ne, matar baza ai kina so mu je ko? Ƙasa Fahima ta yi da kanta tana murmushi. Ba akwai komai na gyara ba, ki gyara mata da kanki, cewar Ummu kana ta danna wata ƙararrawa da ke gefenta. Cikin mintuna ƙalilan duka ma'aikatan gidan suka hallara. Nan ta gabatar musu da Fahima a matsayin matar ɗanta. Sun gaisa cikin mutunci kana ta sallame su. Gyara mata kan Farisa ta wanda har ƙwalla ta yi saboda zafi, domin gashin a cike yake ga tsaho ga tsawo sosai, gashi a cunkushe yake a dalilin rashin gyara. Ita ma mai gyaran ta ci jiki saboda yawan gashin. A ɓangaren su mami ko duniyar su suke ci da tsinke, sun ma manta akwai wata halitta mai suna Fahima. Sosai suke jin daɗin rashin ganinta a gidan. Ga kuma saurayin Jamila da ke sakar mata kuɗi sosai, hakan ya musu daɗi ƙwarai. Abu kuwa bai nemi Fahima ba, hakan ya sa mami take cin karanta babu babbaka. Washe gari bayan Ummu ta idar da sallah ta ɗaurawa Fuad alwala yayi ta sa ɗaurawa Fuad alwala ta yi ta sa a kwance kamar yadda ya ɗauki tsawon 6 years yana yi. Daga nan ta koma ɗakinta, sannan suka fara shiri zuwa aiki. Ƙarfe 7:30 suka bar gidan. Breakfast ma a basket aka shirya musu suka tafi da shi. 8 daidai ta fito domin zuwa ɗakin Fuad. Yau ta makara, bata tashi da wuri ba domin bata samu bacci da wuri ba saboda raba dare da ta yi tana ibada. Tana saukowa ta haɗu da wata matashiyar mata da a shekaru za ta kai shekara 28 tana mopping, mai suna Larai. "Ina kwana uwar ɗaki na?" cewar matar tana risinawa. Kunya ce ta kama Fahima ganin matar da ta girme mata tana gaishe ta. Ita ma risinawa ta yi ta gaishe ta, kana ta nufi ɗakin Fuad. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, da daɗin ƙamshi ya buge hancinta, wanda hakan ya sa ta lumshe fararen idanuwanta, kana a hankali ta ware su a kansa da yake kwance samɓal kan babban gadonsa sanye da gajeren wando fari ƙal da baƙar riga da aka rubuta "handsome" da manyan haruffa. Gabanta ne ya ba da ras ganin kyakkyawan halittar da ke kwance. Yanzu wannan kyakkyawan ne mara lafiya?
Ta faɗa a cikin ranta, lalle Allah ya yi baiwar kyau a nan. Ta sake ayyanawa a ranta. Cikin takun nutsuwarta ta ƙarasa kan gadon, ƙura masa idanuwa ta yi. Fari ne sosai, yana da wasu kyawawan rikitattun idanuwa masu matuƙar haske. Hancinsa dogo ne, haka ma bakinsa ƙarami ne mai ɗan tudu masu light pink color. Kyakkyawan sajensa da ya kwanta a kyakkyawar fuskarsa ya ƙara masa kyau ainihin, duk da a kwance yake amma dogo ne sosai, haka ma yana da faffaɗan kafaɗa da murɗaɗɗen jiki. Wannan haka ne kuma lokacin da yana da lafiya baya wasa da motsa jiki. Sai dai halin rashin lafiyar da yake ciki ya sa shi ɗan rama, don ma yana samun kulawa sosai daga umman tasa. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta gama ƙare masa kallo. "Sannu kaji, Allah ya baka lafiya," ta faɗa tana share hawaye. Ganin lafiyayyen mutum a kwance amma ba zai iya komai da kansa ba. Lallai idan Allah ya baka rai da lafiya ka gode masa. Duk maganganun nan a ranta take yin su. "Kana jin yunwa ko?" ta faɗa tana shafa shafaffen cikinsa masu ɗauke da six pack. Kana ta ce, "Ka yi haƙuri, bari na je na dama maka kunu, za ka sha ko?" Ta sake faɗa kamar za ta samu amsa, kana ta fice tana waiwayensa zuwa kicin, domin hakan nan ta ji ya burge ta. Kunu da ya wadatu da madara ta dama masa, sannan ta dawo ɗakin. Kamar yadda Ummu ta sanar da ita, akwai wani madanni da ke gefen gadon, shi kuwa ta danna. Nan take gadon ya ɗage sama, sai ya yi kamar ya gida ne. Kunun ta shiga bashi, wani ya shiga bakin, wani yana bin gefen bakin ya zubo, amma ba laifi ya sha sosai. Daga baya idan ta zuba masa baya haɗiyewa sai ya zubo, hakan ya sa ta fahimci ya ƙoshi. Goge masa bakin da hankicif ta yi ta kana ta shanya ragowar kunun da ya rage. Toilet ta shiga ta haɗa ruwa mai ɗan ɗumi, sai turaren wanka da ta zuba a ciki, sannan ta fito da ruwan. Gadon tawa ta fara ƙoƙarin cire masa riga, sai kuma ta tsaya. Sosai take jin kunyar hakan saboda bata taɓa ganin namiji babba babu riga ba. Sai wani ƙasa take da kai saboda kunya, amma ya zama dole ta cire kunya ta kula da shi. Lumshe idanunta ta yi ta ƙarasa zare masa rigar. Mistakenly hannunta ya sauka akan wandonsa, ta ji alamun ya fara jiƙewa. Sake taɓawa ta yi, ta ji alamun akwai adult diaper pampers ɗin manya a jikinsa. Zara ido haɗi da zara wando haɗi da pampers ɗin ta kana ta koma toilet. Komai tana yi ne cikin matsanancin kunyarsa domin ba ta da option. Wani ruwan mai ɗumi ta haɗo ta masa tsarki, zubar da ruwan ta kana ta goge masa jikinsa tas da ruwan da ta haɗa da farko, domin ba a son ana jiƙa shi da ruwa saboda lalurarsa. Wardrobe ɗinsa ta buɗe, ta ga kaya a shaƙe iri daban-daban. Wasu ƙananan kayan ta ɗauko masa haɗi da pampers ta sanya masa, sannan ta yi oiling lallausan gashinsa ta taje masa, tana sauke numfashi domin kula da namiji kamar Fuad babu sauƙi saboda ingarman namiji ne sosai. Ya yi kyau kamar mai magana ya kamar kai masa magana ya amsa. "He look handsome," ta faɗa cikin raɗa haɗi da murmushi da ya bayyana one side dimple ɗinta. Hakanan take jin farin cikin kasancewarsu tare. Kayan da ta cire ta shiga toilet ta wanke masa haɗi da shanyawa. Gyaran ɗakin ta yi, ta fesa room freshener mai ƙamshi. Wannan madannin ta sake dannawa, gadon ya dawo yanda yake. Bargo ta rufa masa iya ƙirji, kana ta kai jug ɗin kunu kicin ta dawo. Hannunsa ta riƙe tana wasa da shi, da haka bacci ya ɗauke ta ba tare da ta shirya ba. Ido ya kafe ta da shi baya ko kyaftawa. Babu jimawa shi ma ya limshe idanunsa. Kiran sallah azahar ne ya tashe ta. Jin ta kwance jikin abu ya sa ta yi saurin tashi. "Wayyo ni, ka yi haƙuri, wallahi ban san na kwanta maka a cinya ba," ta faɗa kamar za ta saki kuka. Ganin idanunsa a rufe sa ta gane bacci yake. Alwala ta ɗauro ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta ga idanunsa a buɗe wannan karar. Ruwa ta ɗebo ta ɗaura masa alwala domin yayi tasa sallar. Bayan minti 10 ta fita kicin domin kawo masa kunun shinkafa da ya fari shar gwanin sha'awa ta shiga bashi. Bayan ya sha ta goge masa bakinsa inda ya zube, kana ta fice kicin. A nan ta ga masu aikin girki. "Sannu da aiki," ta yi musu suka amsa, kana ta ɗebi white rice kaɗan da miyar vegetable da ya wadata da namomi da kifi banda. A nan kicin ɗin ta zauna ta ci, kana ta koma ɗaki wurin angon ta Fuad Lounge. Haka ta wani kula da shi a wannan ranar, kuma bata ji wata wahala sosai ba. Tana ƙoƙarin canza masa pampers ɗin su Ummi suka dawo. Shiru shiru bata ji motsin shigowar su Ummu ba. Hakan ya sa ta miƙe domin duba su. Kicibis suka yi a ƙofar ta Koma da baya haɗi da tsugunnawa ta gaishe da Ummu tare da Farisa da ke bayan Ummu. Amsawa suka yi, kana Ummu ta riƙo hannunta zuwa gadon Fuad suka zauna. Ɗiya ta Fahima, a gida? Lafiya lau Ummu, sannan ki kin ji? Allah Ubangiji ya miki albarka. I know it's not easy kula da mai lalura irin namijinki. Allah Ummu ta fi ki iya kula da shi. Kin ga har kuma na ga ya ƙara yau, ta faɗa cikin iyakar gaskiyarta. Dariya maganar ya bawa Ummu. To dama Farisa ai tsakanin mata da miji sai Allah. Kila ta fi ni sanin sirrin kula da shi ne, ta faɗa tana kallon Fahima da kanta ke ƙasa tana murmushi. Dariya Farisa ta yi, kana ta kamo hannun a cikin ƙaunar yayin nata ta ce, "Brother na, kaga cute wife ɗinka ko? Buri na yanzu daga ka tashi kana mana tafiyar nan taka cikin ƙasaita," ta faɗa. Hawaye haɗi da dariya suka taho mata lokaci ɗaya, tuno rayuwarsa ta baya. "Get well soon, brother. I know kai da Fahima will be the most beautiful couple." E ba sai ta haɗa hannun Fahima da nasa ta ce, "Thank you so much, Fahima. Na ji daɗin yadda na ga brother na ƙarƙashin kulawarki. Allahu ya biya ki da gidan aljanna." Da amin, ta amsa tana jinjina ƙaunar da ke tsakanin wannan ahalin. Labari Ummu ta shiga bata yadda ta tarar da kamfani ɗin, wasu abubuwan sai da ta gyara domin ganin idan mai kamfanin ya sa wasu ha'inci, amma alhamdulillah ta gyara komai haɗi da kafa masa sharuɗa, shi yasa ma ba su dawo da wuri ba, amma ƙa'ida ƙarfe 4 suke tashi. Allah ya kiyaye gaba, Fahima ta faɗa tana mamakin wasu mutanen da ba sa da tsoron Allah. Cikin wata ɗaya ta saba da shi sosai, duk baya magana, amma idan ta zauna ta dinga masa hira kai ka ce zai amsa mata ne. Kusan rabin kayanta da komai ya dawo ɗakin, sai dai bayan kwana 2 takan hau sama ta gyara ɗakin ta. Jamila, wani laifi ne wannan kenan? Jamila, wai laifin me nayi ne? Yanzu kin canza min, baki a ɗaga wayata, idan ma kin ɗaga ba ma magana mai daɗi. Please, idan na miki wani laifi ki gaya min na gyara mana. Dakata Sani, wai me yasa kake takurawa rayuwata ne? Wai dole ne sai na ci gaba da kula ka? Ka bar ni dan Allah, ba na son naci. Ta faɗa cikin ɗaga murya. Mamaki ne yasa Sani mutuwar tsaye, wai shi Jamila mai son shi ke ɗaga wa murya, ya faɗa a cikin ransa. A fili ya ce, "Jamila, ya kamata mu fahimci juna. Idan ma laifi na, wallahi zan baki haƙuri, ina son ki sosai," ya faɗa kamar zai yi kuka. Sani, tun muna da juna ka rabu da ni, ni babu abin da ka min, to me yasa kika canza mini? Wallahi ina son ki Jamila, kada ki manta alƙawarin auren da muka yi, please. Ya haɗa hannayensa alamar roƙo. To yanzu ba na yi da kai Sani. Sai yaya? Na ce sai yaya, ta faɗa cikin faɗa har mami ta ji muryarta ta yi saurin fitowa. Lafiya yar albarka, ke da wa? Ina wuni mami, Sani ya faɗa yana durƙusawa. Lafiya, ta amsa a taƙaice, kana ta ce, "Lafiya, mai ka zo yi wurin ƴata?" Shiru yayi kansa a ƙasa domin bai san amsar da zai bata ba saboda kansa ya ɗaure. Sani kake ko Saniya? Ina so ka kalli ƴata da kyau kaga kun dace ne. Me na ƙasa ya ci bare ya bana sama. Kullum kana fama da babu, me gare ka da za ka iya kula da ita? Ta faɗa tana kallon mashin ɗin shi ƙirar Lifan. Ka bar ƙofar gidan nan kafin na ci maka. Mami, ya isa haka, ki yi shiru ki shiga gida, ina zuwa. Cewar Jamila kai ka ce da sa'ar ta take. Sosai Sani yayi mamakin uwar da yar, wai haka halinsu yake dama? Lokaci ɗaya duk sun canza. Cikin muryarsa da ta yi rauni sosai ya ce, "Jamila, kada ki zama mai manta alkhairi." Dariyar rainin hankali ta yi, kana ta ce, Na ce me ka taɓa min na a zo a gani ko wannan wayar? Ta faɗa tana ɗaga wayar hannunta ƙirar Infinix Hot 8 da ya siya mata. Ba haka nake nufi ba Jamila. To ya kake nufi? Idan ma wayar ce, zan mayar maka da abinka domin na fi ƙarfinta a yanzu. Ta ja tsaki kana ta shiga gida tana banko masa ƙofa madaidaicin gate ɗinsu mai kalar ash. A sanye Sani ya hau babur ɗinsa ya bar ƙofar gida. A ransa yana tunanin me ya sauya su haka. A wani ɓangare na zuciyarsa kuma yana nadamar rashin bin umarnin iyaye ne ya ja masa haka, domin akwai wata cousin ɗinsa da ake so a haɗa su aure, amma ya murje wa idanunsa toka ya ce lallai Jamila yake so. Yana kwance samɓal kamar kullum tana gyara masa farce, surutu take masa kamar kullum, sai dai baya cewa komai sai kafe ta da idanu da yayi. Ka san me yaya Fuad?
Sanin baya magana ya sa ta ci gaba. "Wallahi na ƙagu na ga ka fara tafiya. Naga iya tsawonka." Sai kuma ta yi murmushi. "Na san tafiyar kama abin kallo ne," ta faɗa, sai ta sauko tana gwada tafiyar ƙasaita. Haka take wuni yi masa sakalci kala-kala. Shaving cream haɗi da shaving stick ta ɗauko ta fara masa shaving, ba duka ta aske ba sosai, fuskar ta ƙara kyau, sajen nan sai sheƙi yake. Bayan ta gama ne ta ɗaura masa alwala, ita ma ta yi sallah, sai ta ɗauko kununsa kamar kullum tana bashi, kasancewar ba a son ya ci abu mai nauyi saboda lalurarsa. Jin saukar numfashinsa ya tabbatar mata da yayi bacci. Sanin ganin shirin yayi yawa gaba wani aikin yi yasa ta fara dube-dube. Idanunta ne ya sauka kan wani babban littafi da ke kamar ƙaramin akwati. Ɗauko sa ta yi tana buɗewa, ta ga ashe photo album ne. Buɗe button ɗin ta yi, hotonsa ne a farko, zaune yake cikin ofis sanye da suit maroon color, yana amsa waya da telefon akan sai ya ba hakan sai ya ba da style mai kyau, da alama kuma ya gama karatun shi tun yana da ƙananan shekaru, saboda a hoton ba zai fi shekara 26 ba. Kallon hoton take babu ko ƙifta ido ƙiftawa, domin ya yi mata kyau sosai. Haka ta dinga ganin hotonsu kala-kala, wani yana ƙarami, wani tare da Abba, wani Abba da Fuad sun sai da alama ma a banki suka yi hoton. Daga yanda suka yi hoton kaɗai zai tabbatar da shakuwa da soyayya da ke tsakaninsu. Wani tare da Farisa da Ummu, wasu Malaysia, a Malaysia inda ya yi karatu, sai kuma hoto tare da Fuad da wani matashi da a shekaru zai yi ɗaya da na Fuad ɗin. Haka ta ci gaba da kallon hotunan har ta gaji ta ajiye, domin hotunan na da yawan gaske. Washe gari bayan ta gama masa komai, ta bashi shayi mai kauri da ta haɗa masa, kana ita ma ta yi breakfast ɗinta, sama ta hau domin gyara wa Ummu ɗakinta. Bayan ta gama ta gyara nata tana kallo, kana ta kullo ɗakunan ta sauka. A yau Momi Zainab ta kawo wa Kano ziyara. Burinta ta yi tozali da 'yar gidan yayarta Fahima. Ko zama ba ta yi a gidansu da ke ɗan Disha ba, ta taho gidansu Fahima. Mami ce zaune a falonsu da ke da kyau ba laifi, daidai rufin asiri, tana cin meat pie da ya ji kayan haɗi sosai, wanda saurayin Jamila ya siyo mata jiya da daddare, kasancewar ba ta ci wanda Jamila ta ajiye mata ajiyar bata ci ba sai yanzu. Jin sallamar Momi Zainab ne ya sa gaban ta faɗuwa, amma saboda ta kware a iya makirci sai dai kalar tausayi haɗi da tura meat pie ɗin bayan kujera. Cikin saƙon 5 har ta ƙaƙaro hawaye, kana ta amsa sallamar cikin muryar kuka. Shigowa Momin Zainab ta yi haɗi da tambayar ta me yake damunta. "Ni Hajara, ya zan yi? Na shiga uku, yarinyar nan bata kyauta min ba." "Wai wace ce yarinya? Wace yarinya ce?" Cewar Momi Zainab a ruɗe. Rushewa ta yi da kuka haɗi da cewa, "Fahima ce, yau kusan wata 2 ba ta gidan nan, ta gudu, ban san inda ta nufa ba." Jin maganar Momin Zainab ta yi bambara kwai. "Anya Anta Hajara, kin san me kike cewa kuwa? Me zai sa Fahima ta gudu?" "Wallahi ta gudu, akwai wani ɗan iskan saurayi da take so, amma na hana ta saboda yaron bashi da tarbiyya ko kaɗan. Ashe suna tare, na ɗauka sun rabu, sai rannan na gansu suna magana. To bayan kwana 2 da asuba na ga bata fito ba, babu inda ban duba ba amma ban ganta ba." Ta ƙarasa tana hawaye. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe duk haka ta faru? Ba mu da labari. A ina gidan su saurayin yake?" Gabanta ne ya ba da ras cikin daburcewa ta ce, "Ban san gidansu ba. Kawai zuwa yake, kuma na tambayi samarin unguwar nan sun ce ba su san daga inda yake ba." Kuka sosai Momi Zainab ke yi, a zuciyarta ko tunani take, yaushe Fahima ta canza haka? Miƙewa ta ba tare da ta sake cewa komai ba ta fita. Mami ko share hawayen munafurcin ta yi haɗi da janyo meat pie ɗinta ta ci gaba da ci. Idonta ne ya sauka akan wata leda da ta ga ni gefen kujera. Ɗauko shi ta yi haɗi da buɗewa. Takalmi flat ne kala biyu, red da black, masu kyau, sai kuma doguwar rigar abaya mai kalan pink guda ɗaya haɗi da ɗan mayafinsa, wanda ta tabbatar da Momin Zainab ɗin Fahima ta kawowa. Jan takalmin ne dai ta gane na Jamila ne ta size ɗin, domin ta fi Fahima girman kafa. Ba ta ɓata rai ta yi baƙin ciki fal, idanunta a bayyane, ta ce, "Mai ya kai kowa ji yake da ita, daga dangin uwar har na uban." Sai kuma ta saki dariyar mugunta ta ce, "Fahima ta tafi, Tafiya ta har abada, kuma sai na datsa tsanarki a zuciyar masu sanki, ta faɗa kai ka ce da wata take magana. Ai kaya sun zama na Jamila kuma. Allah ya tsare mu da san zuciya. Amin ya hayya qayyum. Masauraro, bari mu dakata a nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba ma da kashi na shida. Bisalam.